Jami'an EFCC sun kama tsohon ministan lantarki Sale Mamman bisa zarginsa da yin almundahana ta wasu manyan kuɗaɗe. Ku biyo mu don jin nawa ne wannan kuɗaɗen. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran. Kamar yadda kafar sadarwa ta BBC Hausa ta rahoto, jami'an hukumar yaƙi da cin hanci da hana yi wa tattalin arzikin ƙasa ta'annati sun kama tsohon ministan lantarki na Najeriya, Injiniya Sale Mamman. Wata majiya a ma'aikatar lantarki ta tarayya ta shaidawa BBC. Kafofin yaɗa labaran ƙasar sun ce EFCC ta kama Sale Mamman ne tun da sanyin safiyar Laraba, inda suke ci gaba da tsare shi a helkwatar hukumar da ke Abuja. Sun ce kaman na da alaƙa da zargin almundanar wasu kuɗaɗe kimanin naira biliyan 22. Zuwa yanzu ba a ji wani martani daga ministan ko wasu makusantansa ba. Sai dai a cewar kafofin labaran Najeriya, jami'an EFCC sun kama Sale Mamman ne game da jerin bincike akan zargin aiwatar da wasu ayyukan lantarki. Rahotanni sun ce ana zarginsa da haɗa baki da wasu jami'ai a ma'aikatar lantarki waɗanda ke kula da asusun ajiyar kuɗaɗen ayyuka a tashoshin lantarki na Mambila da Zungeru da karkatar da kuɗi naira biliyan 22 tare da rabawa a tsakaninsu. Kafofin yaɗa labaran sun ce bincike ya bankaɗo wasu kadarori a Najeriya da ƙasashen waje masu alaƙa da jami'an da ake zargi, sannan an ba da rahoton gano miliyoyin nerori da daloli. A ranar 1 ga watan Satumban shekara ta 2021 ne shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya sallami ministan na lantarki Sale Mamman. Matakin na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da wani mai magana da yawun shugaban, Femi Adesina, ya fitar bayan taron majalisar koli. Matakin wani ɓangare ne na sauye-sauyen da shugaba Buhari ke aiwatarwa, a cewar Femi Adesina. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.